Amsar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayar akan ɗan wasa Lionel Messi ta girgiza duniya, yayin da kuma rikicin ɗan wasa Julian Alvarez tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tare kuma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta ci gaba da ruruwa. Ga abubuwan da ya kamata in gabatar muku cikin gaggawa. Ɗan wasa Messi a halin yanzu ya zura ƙwallaye biyar a gasar cin kofin duniya, Haaland ya zura huɗu, Mbappe ya zura huɗu. Yayin da shi kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo a halin yanzu ya samu iƙirarin nasarar zira ƙwallaye biyu. Amma kuma ba iya wayannan labaran kaɗai bane ya ɗauke hankalin ƙwallon ƙafa a halin yanzu a duniya. Kamar yadda na gaya muku, a gefe guda kuma ana ta maganar ɗan wasa Julian Alvarez. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Tabbas a halin da ake ciki da ɗan wasan ƙasar Argentina wato Julian Alvarez yana son barin Los Merengues wato Atletico Madrid, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fi so a matsayin babban wata ƙungiya wacce take zawarcin Alvarez ɗin. Amma ga inda saƙan take, Atletico Madrid ta zargi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da tattaunawa tare da ɗan wasan ba tare da izinin su ba. Har ma an yi magana game da cewa Atletico Madrid za ta kai ƙara zuwa hukumar FIFA dangane da ra'ayin Barcelona. Dukkanin duniya tana magana dangane da wayannan labaran, sai shi ma ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayyana. Kamar yadda kuka sani, ɗan wasa Julian Alvarez ya zama fitaccen ɗan wasan gaba wanda duniya take magana a kai. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ya sanarwa ƙungiyarsa ta Atletico Madrid cewa yana son tafiya. Barcelona ta nuna ƙwarin gwiwar siyansa, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta fusata. Sun yi zargin cewa Atletico sun yi zargin cewa Barcelona ta fara tattaunawa tare da wakilin ɗan wasan da kuma ɗan wasan ba tare da amincewar Atletico ba. Nan take kuma wannan labarin ya baza duniya, sannan kuma masana masu soyayyen harkar ƙwallon ƙafa suka fara yin muhawara. Amma ga babban tambayar da har yanzu ba a sani ba: shin ɗan wasa Julian Alvarez zai iya tafiya Barcelona, ko kuwa zai iya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ko kuma zai tafi wata ƙungiya ta daban? Yayin da ake ta surutu game da ɗan wasa Julian Alvarez, wasu manyan taurarin ƙwallon ƙafa sun haskaka a gasar cin kofin duniya. Messi ya zura ƙwallaye biyar a gasar cin kofin duniya, Haaland yana zura ƙwallaye huɗu, Mbappe ya zura ƙwallaye huɗu. Dangane da irin wannan abin bajintar da suka yi, kafar watsa labarai suka cika da yabonsu. Sai shi kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo, a yayin da ake ta nuna masa matsin lamba na tsawon mako guda. An ce ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya tsufa, sannan kuma an ce lokacinsa ya ƙare a harkar ƙwallon ƙafa. An ce ba zai iya yin komai ba a harkar ƙwallon ƙafa a nan gaba, amma kuma sun manta shi ɗan wasa Cristiano Ronaldo ne. Dangane da soke-soke da aka yi wa ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin wato Cristiano Ronaldo, bai yi martani, bai yi magana ba a baki. Ya yi magana ne a cikin filin wasa inda ya samu nasarar zira ƙwallaye biyu. Fitaccen ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin ya taimaka wa ƙasarsa ta samu nasara da sakamakon wasa ci biyar. Dangane da irin wannan ƙoƙarin kuwa, cikin minti kaɗan masu sukar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ɗin sai suka yi shiru da bakinsu. A matakinsa na shekaru 41, Cristiano Ronaldo ya sake nuna cewa jarumta ba ta mutuwa cikin sauƙi. A wani taron manema labarai bayan an kammala wasan, inda 'yan jarida suka kewaye ɗan wasa Cristiano Ronaldo da yi masa tambayoyi kamar haka. 'Yan jaridu dai suna son jin ra'ayinsa musamman game da ɗan wasa Lionel Messi, mutumin da ya zura ƙwallaye biyar. Wani ɗan jarida ya tambayi ɗan wasa Cristiano Ronaldo game da ɗan wasa Lionel Messi. Sai kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi shiru ya kalli ɗan jaridar inda ya ce masa, "Yi tambayar ka ta gaba." Ƙwallon ƙafa yana iya raba ƙungiya, amma kuma bai isa ya raba abota ba. Ku kalla a nan, ɗan wasa Gravenberch ya yi tsalle da wasa akan ɗan wasa Mazraoui. Amma wait, shin ko kun san me dalili? Abokanan wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, abokanan wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic ya ci karo da tsohon kocinsa Jose Mourinho. Kallo ɗaya, nan take 'yan wasannin suka gane juna da nuna alaman gaisawa. Bayan an kammala wasa tsakanin Arsenal da Manchester City, 'yan wasan City kowannensu sai da ya gaisa da ɗan wasa Zinchenko. Mai dalili? Saboda abokanan wasan su ne shekara da ya wuce. Ɗan wasa Ronaldinho da Messi, wannan kun sani ba sai kun ce komai ba. Yayin da shi ma ɗan wasa Sergio Ramos tare da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kowa ya san da hakan, sun ci gaba da kasancewa abokanai har bayan sun canza ƙungiya. Amma kuma babban abin farin ciki, ɗan wasa Lukaku da kuma ɗan wasa Kevin De Bruyne, ɗaya yana Chelsea, ɗaya kuma yana Manchester City, amma kuma kowannensu ya san yadda yake gaisawa da juna.
Shin ko kun san cewa wannan ƙwallon Ronaldo ya ceci rai da yake dab da mutuwa? Bari ku ji yadda abun yake. A wasa tsakanin ƙasar Portugal da Serbia a World Cup qualifying, a yayin da ake wasa 2-2 a mintunan ƙarshe, bayan da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ci wani ƙwallo mai cece kuce, amma sai dai alƙalin wasa ya ce ƙwallon bata ciwu ba, wai bata ƙetare layi ba. Ko da kuwa ɗan wasa Cristiano Ronaldo da ya je yin ƙorafi, aka ba shi katin gargaɗi na yellow card, har ta kai da a fusace bar fili, sannan kuma ya wurgar da band ɗinsa. Bayan wasan, ɗan kwana-kwana ya ɗau wannan band ɗin, sannan kuma ya bayyana cewa yana so ya siyar da wannan band ɗin
a matsayin kimanin kuɗi da ya kai euro 75,000.
Sannan kuma ya bayyana dalilin sa na yin hakan a ƙasan wannan post ɗin, inda ya ce ya yi niyyar siyar da wannan band ɗin ne da niyyar taimaka wani jariri da yake dab da mutuwa. Bayan da mutane suka fahimci dalilin sa kuwa, nan take mutane suka tara kuɗi da yake kusan euro miliyan 2.5, fiye da kuɗin da aka nema na yin wannan aikin, kuma sannan aka samu nasarar kammala wannan aikin cikin lafiya.
Gaskiya ɗan wasa Ronaldo yana da tasiri wanda zai iya canza rayuwar mutane da yawa.
Shin kuna ganin ya kyautu ɗan wasa Ronaldo ya wurgar da band ɗinsa sakamakon?
Ana cewa ƙwallon mata ya fi na maza daɗi, ban taɓa gaskata hakan ba sai da na kalli wannan wasan. Me nake gani haka? 7-0 fa, kuma a ƙasa da mintuna 28. Wannan matan ko ba su ne da ƙyar ta karɓi kanta a hannunsu. Amma bari dai mu kalli me ya faru. Wow, great pass. Kai, ƙoƙari mai kyau. Passing wannan ya burge ni. Wow, ƙoƙarin matakin kariya ma ta yi kyau. Sannan kuma ga mace mai tsaron raga ma ta zo. Ah, ya ta ɗau ƙwallon fa. Oh my God.